To, da farko dai ina godiya domin ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya. Ina godiya kuma da Allah da ya yanka ƙasar Najeriya ta ce wannan ƙasarmu ce, ya yarda ya zaɓi mutane suka zauna a ciki, ya ba mu shugabanni masu adalci, ya ba mu mutanen da za su jagorci ƙasa suna tausayin talakawa da waɗanda ƙarfinsu ya kasa. A timis dai in muna fahariya da ƙasarmu domin ba inda za mu je mu yi tinkaho da ƙasa kamar Najeriya, muna godiya. Sannan muna sake godiya da yadda Allah ya rarraba mana wurare daban-daban irin su state-state har zuwa local government har zuwa ƙauyukanmu. Muna ma Allah godiya. So a wannan rana, ko kuma zan ce a wannan lokaci, na ɗauki dama ne musamman zan kawo faɗakarwa a kan Najeriya. Duk da na sani duk wani faɗakarwa da zan yi, wani ya fi ni ilimi, wani ya fi ni ƙarfi, wani ya fi ni sanin ya kamata. Amma a matsayin yadda na gani hukuma tana iya zuwa ta ɗauki kuɗinta ta je ta yi nemi tsaro a cikin ƙasa, ta je ta rantse za ta ceci ƙasa. So da shike ni ma bani da ƙarfi, bani da yadda zan yi, shine na a wannan lokaci na ɗauki iya hikima na da basira na wanda Allah ya bani, da shike bani da kuɗi, zan yi faɗakarwa domin nima a ƙasata mu shawarci juna mu zauna lafiya. Ubangijin Allah ya ɗaga Najeriya, Ubangijin Allah ya sa Najeriya ci gaba. So abin da ya sa na tashi na faɗa wannan musamman ba don kome ba. Idan muka duba ƙasa Najeriya, ƙasa ne wanda tana da arziki, muna da man fetur, duk wani kayan arziki muna da shi a Najeriya, ba za a yi mana gori ba. Amma abin da ke faruwa a ƙasar nan yanzu, idan muka duba ƙasar mu ta dawo ƙasa wanda ake tsoro. So ina mai kira a Najeriya, ba wanda zai gyara mana ƙasar mu, kuma ba inda za mu kaura mu je. Idan muka kaura muka bar Najeriya, ina za mu je? Alal misali, idan ka bar ƙasanka ka je wani ƙasa, za ka ga ana maka gori a ce kai ba ɗan ƙasa ba ne. Sai ka kalla duka rayuwanka bai yi daɗi ba, hatta ma yaranka za ka zo ka ji ana musu gori. So shine na ga wannan abun yana ci mini a rai, kuma bani da yanda zan faɗa a gwamnatin ta ji. Shine na ce to, da shike Allah ya sa shugabanninmu sun yi hikima sun kawo mana abin magana har a gidaje a wurin makwancinmu. Shine na ce zan faɗa da babban murya a tashi kai tsaye domin a gyara ƙasarmu. Ƙasarmu ƙasan gado ce, ƙasarmu ƙasar Najeriya ce. Sannan abu na biyu wanda nake so in kira shugabanninmu, Allah ya kira ku, Allah ya zaɓe ku, wani yana neman wannan dama bai samu ba. Inda Allah ya kira ka, ya kira ka ne da manufa. Akwai mutane a karkashinka, musamman 'yan tsaro a cikin wannan ƙasa, da likitoci da 'yan makaranta. Abu uku wannan shine ginshiki abin da ke tafiya a cikin ƙasar nan. Idan ba a ceci, idan likitoci ba su tsaya ba, rai zai salwanta. Idan Najeriya, idan mutane ba su samu karatu ba, mutane za su zama jahilai. Idan kuma hukuma ba ta ɗauki mataki ba, gari ba zai zauna ba. Ina kira musamman akan wannan. Ka san duk wani nawayan da Allah ya baka, duk wani daman da Allah ya baka, ka yi amfani da shi domin ka ɗaga ƙasarka Najeriya. Domin Najeriya ƙasa ne wanda za mu yi alfahari da shi. Najeriya ƙasa ne wanda kakanninmu suka yi yaki domin ta, suka ci nasara har muke zaune a ciki. So abin da nake so mu ɗauka a nan, mu shugabanni da talakawa, mu duba yadda wayanda suka yi mazan fama a kan ƙasarmu Najeriya, har wa yau ana karanta labaransu. So a wannan lokaci ina so kai ma ka shiga tunaninka, menene, wani manufa ne Allah ya kawo ka a duniya. Ka tsaya a kan ƙasarka, kai ma a ba da labarinka, yara su zo su karanta abin da ka yi mai kyau. Sannan gwamnati, abin da nake sake kira, mutane suna karkare suna wahala da ruwan sha, suna wahala da abinci, abinci ya tsada, mutane suna mutuwa, suna shigan damuwa. So wannan kira ne nake yi muku. Ku duba yawarin mutane sun koma, sun gudu sun koma gari, kauye ya watse. To idan muka haɗu a gari gaba ɗaya, me za mu ci? Kauye ne take gina gari, kauye ne take kawo abinci. So muna buƙata a wannan sa'a, a wannan lokaci, idan gwamnati za ta saurare ni, duk da ni ba na cikin waɗanda za a saurara, amma ina ganin idan aka yi Idan aka duba a cikin maganganun da na kawo, aka dube shi, akwai abin da za a tsinta a ciki. Sannan kuma kasan nan muna cike da rashawa, muna cike da yin abubuwan da bai kamata ba. Mu sani duk abin da za mu yi, Allah shi ne yake kallon mu. Ka zalunci mutum, Allah na kallon mu. Ina me ya kamata mu yi? Mu saya mu kau da rashawa. Rashawan ba shugabanni kawai ba, mu kanmu ma talakawa muna ba da rashawa, muna cin rashawa. Sannan ina kira ga talakawa mu daina zagin shugabanninmu. Duk wani abin da kaga shugaba yake yi, shawara za ka fita ka gaya masa. Ta yaya shawaranka zai iso? Idan kana ga baka da shi, Allah ya taimake mu na kayan ura. Ka ce idan shugaba bai yi abun kirki ba, bai yi abin da ya cancanta ba. So ka je ga wayoyi, ga abubuwa wanda za mu tura shi, Allah ya taimake mu muna da service za mu tura. Mu ce shugaban kasa muna buƙata filin nan kaza da kaza, za su ji daɗi, za su ci gaba da yi mana aikin da ya kamata. Idan muka duba shi Gwamna Zulum, wanda shi ya saya ya jajirce a kan state nasa, yanayin da ke tafiya ana alfahari da shi. So shugabanni, ina kira a wannan yammaci, idan Allah ya sa wannan sako ya iso ka, ka tuna da mutanenka, ka tuna da kasarka. Jama'a suna karkashinka, amana aka baka. So ina kira da babban murya, talakawa mu yi ma shugabanninmu addu'a. Shugabanni, ku yi mana adalci, adalci Allah ne, amma ku kamanta iya yanda za ku kamanta. Sannan abu na biyu, mutane suna mutuwa saboda ra'ayi, saboda abin hawa ya yawaita. So a nan ma muna sake kira a ja kunne waɗanda suke tukin ganganci a Najeriya. Idan aka yi haka, za mu samu salama, za mu ci gaba da tafiya, mutane suna farin ciki. Shugabanni, ku yi aikin ku, ku gama ana farin ciki. So ina kira da wannan babban murya a wannan yammaci. Ina godiya ga wannan lokaci da na ɗauka da Allah ya bani wannan lokaci na yi amfani da shi. So abu na ƙarshe wanda zan faɗa, Musulmi da Kirista mu haɗa kanmu. Allah ne mai shari'a, Allah ne kuma shi kaɗai wanda ya san tunanin mutum. Zai iya yiwuwa kana addinin Kirista, ba ka yi abin Kiristanci, Ubangiji zai hukunta ka. Haka ma kana sallah, idan ba ka yi abin da Muhammadu ya faɗa ko Allah ya ce ba, shi ma kana da hukunci. So mu daina sharanta juna, mu yarda mu bar zuciyarmu tare da Allah, mu yarda mu haɗa kanmu, mu zauna, mu rungumi juna, mu yi zama amana da ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya. So a wannan lokaci ba zan gabatar da sunana ba, amma wani jikon in Allah ya yarda za ku sake jin hirana. A cikin tafiyan da muka yi, a cikin magana da na yi, in akwai wanda na saɓawa bai ji daɗi ba, ba yanda mutum zai kasance baya kuskure. Ina neman gafara da shugabanni da talakawa. Ubangijin Allah ya ɗaga Najeriya, Ubangijin Allah ya ɗaga shugabanninmu, mu ma talakawa Ubangiji ya ɗaga mu domin mu zauna a ƙasarmu lafiya. Na jinjina ma Najeriya domin ƙasa ta ƙasan gado, ina alfahari da ko ina na je, Najeriya ƙasa ta ne. Na gode, na gode. Amin.